A karo na takwas ne kwamitin haɗin gwiwar makarantun Alƙur'ani mai girma na Birnin Konni ya tsara bukin yaye ɗalibai sama da 250 da suka sabke Alƙur'ani mai tsarki. Taron da ya gudana a babban tiribin na Birnin Konni ya haɗa ɗalibai, malamai, iyayen ɗalibai da magabata na bariki da na gargajiya da aka gayyato a wannan fili domin ƙara ma ɗaliban ƙwarin gwiwa don ci gaba da karatun Ƙur'ani tare da ɗaukaka kalmar Allah. Dabra da kammala wannan bikin na sabka Alƙur'ani mai girma ne nan ne mijin ta bakin shugaban kwamitin na makarantu ga Malam Ahmed Jibril da ƙarin bayani.
Gaskiya ni dai ban san imanin da murnar da dai zan cewa ne ya ji ba. Lallai dai kawai da fatan alheri ga dukkan da jama'a musulmi, amma kuma daɗi shi wannan da sai dai a ce sai dai aljanna kawai. To gaskiya wanga karo na takwas ne. Wannan shi ne, kuma muna sa ran Allah so abin zai ci gaba ko da mun kwanci hannun dama. Insha Allah. Abin da dai a fata na ga dukkan dai kowa, da kowa zo lafiya lau, Allah ya mai da kowa lafiya lau kuma gidan shi. Abin da dai nake kira ga ɗalibai waɗanda tukuna sun kai, ina kira gare su cewa su tabbatar da yanzu na sun ka dago karatu. Domin in mutum ya mi aka ya sauke, to ya kamata a ce kuma ya komo ya hardace kuma shi san maganar Ubangiji na mai ta ƙunsa. Wannan shi da kuma su waɗanda ba su yi ba, su ma su koyi da irin wannan rayuwa saboda me? Saboda gaskiya duk wanda Allah ba ni'ima ta karatu Alƙur'ani, to gaskiya ina ganin Allah ya yi mai arzikin duniya da na lafiya. Kuma kira na ga uwaye su ma su mai da hankali inda duka kawo yaro makaranta ka biyo shi gatai ka gani ya zo ko bai zo ba. Kuma abin da a haƙƙin malami gwargwadon hali ba dan niyyar malamin karantarwa ba, ya zama wajibi kamar yadda mun ka ba da rayukan mu mun ka fake musu yara, wasu ma su zama biya haƙoƙi gwargwadon irin yadda an ka ɗora.
A gefe guda kuma mataimaki ga shugaban kwamiti cewa da Malam Hamisu Ayuba da kuma kakakin kwamitin cewa da Malam Nura Nomau, ɗaya bayan ɗaya da suka ɗauki nasu jawabi sun yi nasu tsokaci kamar haka.
Muna tsara shi ne kamar da gani da alƙalai da komi su muke ba mu matsayin na malamai masu makarantun ne mu ba su ne a tantance ɗaliban. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya huce, to sai a bashi izini, a bashi shahada. Wanda bai wuce ba kuma kamar da muka sani, karatun Alƙur'ani ya fi komi buƙatar a kiyaye shi, saboda magana ce ta Allah. Kenan maganar Allah kuma ba a kuskure cikin ta. Kenan saboda haka muka hannata su ga ɗalibai, su kuma suna yi tsakanin su da Allah, su tantance ɗaliban. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara dai a gurguje yau karo na kusan shekara 8 wanda muke ba da shahadu. Allah ya kaddara an samu ɗalibi kusan 280, ko kun ga yadda al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka addini shi dan bayan ba ne yin Allah subhanahu wa ta'ala ne shi.
Wannan ci gaba ne a cikin sha'anin tafiyar musulunci. Wanda duk yake kishin musulunci ya ga haka, to zai ji daɗi, kuma zai yi burin haka ta koma faruwa. Kuma a lokacin da mutum yake baya ya zamba da shi ba, zai yi burin ina ma a ce shi ma da shi cikin wannan tafiya. Sannan kiran mu zuwa ga ainihin duka wato iyayen yara, wajibinsu ne su bi kadin 'ya'yansu da kuma karatun 'ya'yansu. Ya kamata ka san ina ne za ka kai ɗanka, inda wa za ka kai ɗanka, wane ne zai karantar da ɗanka, kuma mene ne za a karantar da ɗanka, musamman duniyar mu ta yau. Yau ana amfani da matasa a wurare daban-daban wanda duk an ɓata wato ainihi tarbiyya ta matasa. Yau kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa su ne wato manyan gobe. To ana buƙatar a gansu sun kama irin wannan aiki na Alƙur'ani. Saɓanin wani abu can wanda Yahudu ke jan su zuwa gare shi, irin sha'anin balo. Yau da a ce maka balo ne, za ka ga matasa da yawa. Da a ce maka wata harka ce wadda dai ta shahi biliyoyi, za ka ga matasa da yawa. To muna buƙata matasa su gano cewa su ne wanda za su riƙe duk abin da ake riƙe da shi a gobe.
Yanzu dai guri guda ne na ganin cewa ɗaliban sun ci gaba da ƙarin ilimi ta fannoni daban-daban na rayuwa, musamman akan shi Ƙur'anin mai girma, domin su samu ingantattar rayuwa, ganin cewa su ne manyan gobe, kuma ilimi shine ginshiƙin ci gaban duk wata al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Mamman Sani Abdu, Taskar Hijira TV, daga Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar.